Tambaya a kai ba. Assalamu alaikum Usmani, a cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kira na farko Usmani, cire kan mute kai magana.
Assalamu malam, barka.
Barka ka dai Malam Usman. Kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Lafiya.
Lafiya kalau, shi ka daga muryarka kadan.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
To masha Allah, masha Allah, Allah ya karɓi ibada, muna bibiya da
Masha Allah, Allah ya saka.
Muna cikin bibiyar ku, duk abubuwan da ake ciki muna sauraren su insha Allah. Allah ya biya, Allah bara lada.
Amin, amin. Ya
Amin, amin ya rabi, amin ya rabi.
Insha Allah muna tare tun da dai ake ta abubuwan nan dai muna ta saurare abin da ake ta yi insha Allah. Ubangiji Allah ya biya.
To masha Allah, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya raha muna asiri mu duka to insha Allah ba matsala, shikenan bakin karin bayani nan.
Amin. Amin. To mun gode. To malam,
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
barka ka dai.
Alaikum salam.
Kalau. Eh, da wa muke magana?
Masha Allah, na yi farin ciki da sunana Lubabatu ‘yar Fairar Shehu Inyas.
To masha Allah, Hajiya Lubabatu, to muna godiya, Allah ya saka miki da alkhairi, mun gode.
Allah ya saka Hajiya Lubabatu. Muna godiya sayyida.
Ya sosai da kasancewa cikin wannan gida mai tsarin albarka.
Amin.
Na yi farin ciki sosai, alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah, mun gode.
Masha Allah, alhamdulillah.
Miki da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode. To a shayi yanzu shi ka shirya ga dan Malam Tiger. Assalamu alaikum dan Malam Tiger, cire kan mute kai magana, shayi yana jiran ka. Yana jiran ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya.
Kowa na lafiya dan Malam Tiger, ana jiran ka.
Masha Allah.
Je kai tsaye kawai, shayi na jiran ka.
Na farko akan ka ne sarki zaki.
A'a, a'a, ba ne kai na ba.
Ka ne sarki. Da magana ai dole sai a yi maka ita, saboda tambaya ce wadda ya kamata a ce idan ana program, idan ka ɗauko malaman ka ko na ɗariƙa ko na shi'a, idan ka ɗauko suna karatu, yana da kyau ka san ɗauko waɗanda za su da yawa malamai tambaya akan karatun da sun kai, saboda a fahimci karatun da malami ya yi, amma
A ina zuwa, saya, tsaya, a ganin ka ba ma ɗauko malluman izala ne nan.
A'a, ba malumma ba, ɗalibai ilimi waɗanda ka san suna yin tambayoyi kamar yadda kaka ɗauko ɗalibai ilimi, dan nan ba fagen muƙabala ka buɗa.
A'a, wake mukabala da wani daidai yi ma malam tambaya akan karatun da ya kawai shi ne naka kawai. Kuma muna baka dama kai magana ai.
Na'am, magana akan malam, ita kuma malam da ya yi magana akan shehun shi na biyayya na yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo da kuma magana akan yan izala.
Eh, eh.
Eh, duka yana ganin malaman ɗariƙa da malaman shi'a sun fake akan maganan nan guda biyu akan don saboda su samu abin da za su ta suka Ahlus Sunna akan shi, akan cewa sun ba su son a yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ba su son a yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To kaga duk karatun su gabaki ɗaya suna fake akan wannan abun ne, kuma babu wata hujja da ta nuna cewa Ahlus Sunna shi baya biyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko baya sa a yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata hujja da ta nuna haka nan. Tambayar da zai ma malam ita ce, lokacin da ya ce Shehu ya raba dare babu abin da yake yi har dare ya ƙare yana yabon manzo Allah, babu wata ibada da yake yi. To kaga kuma duk sahabbai wanda sun ka gabata babu wani sahabi da an ka ce ya raba dare har dare ya ƙare bai ma Allah subhanahu wataala ibada ba, bai bauta ma Allah ba. Duk da to kaga kenan idan Shehu zai bi hanyar da manzo Allah ya zo da ita, to dole yayi koyi da manzo Allah kuma yayi koyi da waɗanda sun ka gabata. To shine zai zama wanda shine zai zama mutumin da ya bi manzo Allah kuma ya bi abin da sahabbai sun ka zaka da shi.
Ina zuwa yanzu, bari kamin shi ya fahimci abin da kake nufi. Shi raba dare da yayi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine laifin ko?
Ba shi ne laifin ba, amma ba shi ne laifin ba.
To amma me kake so, me kake nufi?
Ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ne laifin, amma ka kare kullum, ka kare dare baka yi Allah, baka bauta Allah, sai dai kawai ka kullum ka kare dare baka bauta ma Allah ba.
Eh.
Sai dai ka tsaya ka yi yabo, kuma yabon da kake yi ba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yabe shi ba. Kai da ka kirkiro abin ka, kai kana yin abin ka.
To masha Allah,
Wannan hujja ta tabbata cewa
wani shi ya ba.
Sarki zaki, sarki zaki, sarki zaki.
Na'am, na'am shai. Na'am shai.
Shin wanne iri ne yabo na manzon Allah din wanda Allah ya faɗa?
Asal
Wanne ne? Sai ya gaya mana yaya yabo manzon Allah yake.
To shikenan, ya yabon Malam Taga, ya kai naka yabon manzon Allah yake wanda manzo kace hanya na kirkin?
A'a, ni
Ya haƙuri, ka ce yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yanda Allah ya ce ayi wannan yabo. Shi muka ce ya aka ce ayi yabon manzon Allah? Kai ba mai shiga maka maganan ka. Yi magana filla filla kawai.
Na'am, yanzu shi shehi yadda yake yabansa, ai ya koya ma ɗalibansa yadda yake yi, su zai yi haka nan ko. To shi
Ba shi haka muka tambaye ka ba fa.
Ba sai ka tambaye ka ba, me yabon manzon Allah na kwaran?
A'a, yaya naku na ahlu sunna din yake?
Na kwaran.
Eh, namu ba mai kyau ba, yaya naku mai kyau din yake?
Na kwaran.
Yanzu ni amsa a tambayar ba shi ne tambayar da ba.
A'a. A'a, kana ta kai ka zo ka an karanto maka, shai ya zauna awa 1 da minti 15 ya nuna maka ga yanda Shehu Ibrahim yake yabon manzon Allah. Ka ce ba na ƙwarai ba ne. Yanzu kai mun baka Mun baka tun yau, saboda kama ba zan je aiki ba.
Na sahabbai ba mun kawo.
Mun baka tun safe har kai she ka ba mu amsa ya ake yi na kwaran.
A'a, ni ba zan karanta muku yadda na ƙwaran ba.
To ya kai ka gane wannan ba na ƙwarai ba ne? In dai kai baka san na kwaran ba, ya ka gane wannan ba na kwaran ba ne?
Yadda ya koyar da idan ta bambam da shi yadda ya koyar da ɗalibansa, shi wanda yake yi daban yake da wanda ya koyar da
A Malam Tiger, an turo ka ne ka zo kai jayayya na kuɗi, ya ban gane. Eh, ban ce ba turo ka ba, ka zo ka ce wannan ba na ƙwarai ba ne, to kawo mana na kwaran kawai, shikenan. Abin da aka tambaye ka ke, kawo na kwaran. Amma shi ya kai tambaya.
Ya gudu ne?
Yana tsaye. Kawo mana na kwaran. Shai ya duwa, kaga shai bai jayayya da kai ba, ya kawo maka magana.
An yi jayayya ba, kawai ka kawo mana na ƙwarai din.
Na kwaran kawai shikenan, ba faɗa ba zagi ba komi, kawo mana na kwaran.
Yadda shi shehu ya koya ma ɗalibansa, mu yadda ɗalibansa mun ga suna yi, shi muke magana a kansa. Na saboda yanzu shi shehin shi ya ce ya raba daren yana yaban manzon Allah, kuma shi
Yanzu ba duk mun ji wannan ba. Malam, duk mun ji wannan. Abin da muke so, ka ce namu ba na ƙwarai ba, to ka kawo mana na ƙwarai naku na ahlu sunnan. Ai sai ka karanta mana naku.
Wato malam ta ina gani a rayuwar ka duniya baka taba zuwa inda ka kure ka kamar yau ba. Wallahi baka taba zuwa inda ka kure ka kamar yau ba. Kawo mana da kwaran kawai, ka kasa.
Ba kure na an kai ba, kamar
A'a.
To ka kawo mana na ƙwarai din.
A'a.
Hana tambayar ne ke.
A'a.
Wallahi ba wanda ya hana ka. A ina zuwa, ba wanda ya hana ka. Duniya fa kowa na jin ka fa. Ka yi tambaya, shai ya ce shi kenan, mun ji namu kuskure ne.
To.
Kawo na kwaran shi ka gyara muna kawai, shi kenan.
Shikenan.
Ai to idan za ka shi magana da ni za ka saurara a sarki zaki magana da ni ita za a yi magana a kanta da nice wayan gabata idan sun yi haka nan sai a nuna ai ya ce ga inda sun kai haka nan wayan sun ka gabata.
To wayanda suka gabata ta ya suke yabon manzon Allah? Wayanda suka gabata mun ji ya suke yi.
Ni ba ce maka su sun yi ba, babu wanda da an ka ce ga su sun raba dare ba su yi ibada ba, ba su yi ibada ba, bauta Allah suke yi.
Malam Tiger, ka sani ne wannan mun ji, wannan mun ji, baka da amsa. Ita bayan ka da biyu.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Ya haƙuri, a'a, ku ba shi dama, ku ya haƙuri, ku ba shi don Allah ku
Ba dan malam. Ya kamata lokacin da an ka kore wanda aka yi, ka kawo tabbatacce wanda kake da shi.
Eh, mun ji, ku da ku ba shi dama, ku ba shi dama.
Ba za ka hidda mutane ga aikin da suka yi ba, ka kawo.
Ba ka kawo musu na kwaran ba, ka ce wannan ba daidai ba ne. Sai ne kawo mana na kwaran kawai, duka duka ke.
Sarki, sarki, kar ya bata mana lokaci, da Allah sauke shi kawai. Sarki, sauke shi kawai, ba kar ya bata mana lokaci.
Ka zo kai jayayya ne, mun gode maka yau ne, yau ne mun
Wato su ba su san filin raba gaddama ba ne ba. Filin nan tafi ƙarfin mutum ba. Sai Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, mun gode maka Malam Abdul Malik, salamu alaikum.
Labarin Hamza Hamza.
Ah, Malam, za mu zo gare ka, ya haƙuri, ya haƙuri, bari Malam Abdul Malik ya yi tambayar sa. Mun zo gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Sheikh Abdul Malik.
Barka da wannan lokaci, sarki zaki.
Barka ka dai, barka ka dai, kana tare da Maulana Sheikh Ali akan wannan layi.
Ina gaida sai ya Ali. Ina
Yana jin kai na.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Da nisan kwana gaba ɗayan ku.
Amin, amin.
Amma abun mamaki a ce musulmi wanda ya yi imani da Allah, ya yadda da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, a faɗi maganganu akan annabi.
Amin, amin. Amin
Kai ko da kuskure aka yi a cikin maganganun bai kamata ya ci annabin, saboda menene?
Allah ya barka da ciwo.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shige duk inda ake faɗi.
Allah. Kai. Wallahi.
Shehu Mushehu radiyallahu anhu ya yi wasu baituka akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk maganganun da Sayyidi Ali ya faɗi shi ma ya taƙaita ne. Saboda mai shehi ya kai matakin da yana cewa fa aina barhama wa ma barhama hatta fa fi hubbi wa hawi. Yace yakan manta ma da kansa saboda tunanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace har sai ya kare a san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai inda na ga shehu yana cewa a yunasika an jaida alam ya asajiyan, ya ce laha darfu kalbarbusi wasabri kalbarki. Yace wallahi taɓa mushahada da annabi ko ya taɓa ganin annabi ko a cikin mafarki ne, ya ce wallahi kyawun fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai mantar da kai dogayen matan nan siraran wanda suke da kyawawan idanun nan irin na saniyan daji, wanda idan suka yi murmushi kai ka ɗauka walƙiya ke fita ta haƙoransu. Shehi ya je wani waje yake cewa dawilul buka badid bana mudrimul hasha fayansi kama bi halatu saki wal maki. Yace zama lokaci da dama nakan zauna kawai babu abin da nake sai kuka. Wallahi sarki, akwai wanda ba su san ma a tunanin annabi, ba su san ana ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokaci wanda na tunaninsa ne ana kuka akan sa ba.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alheri.
Shauki da jin daɗin da kai ɗaya daga cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai.
Ya ce yana da lokacin da zama yake kawai ya kuka.
Mun gode.
Ya ce gashi kuma rauninsa ya bayyana, gashi wutan soyayya na ci a cikin cikinsa. Ya ce kai, abin da nake ci akan Annabi Muhammad yakan mantar da ni hali na saku da maki. Idan fa kaji an ce a saku da maku nan, ana nufin daga al-islamu, al-iman, al-isan, babul fatu, babul marifa, babul mushahada, babul muraqaba, har zuwa fana'ul fana.
Masha Allah.
Duka yakan mantar da shi annabin kawai yake tunawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
A wajen sahaba mana.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya samu.
Gode. Mun gode Malam Abdul Malik, mun gode.
Amma akwai mamaki.
Dan Malam Tiger dai na san inda she Ali zai karatu ba zai sake zuwa ba kuwa. Na tabbatar ba zai kara zuwa ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna tare da
Sai
Shai Tijani ko? Shai Tijani, cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sarki zaki, sunan nawa yana maka wahala, Shehu Daram Attijani.
A Shehu Daram, to shikenan, masha Allah, masha Allah.
Daram. Jazakumullahu khairan. Maulana Shehina, Maulana Shehu Ali. Na kara masa lafiya.
Yana jin kai na amsa. Amin.
Don kwana, Allah ya kara riko da hannunsa.
Amin. Amin.
Lalle muna son su wallahi, kuma muna alfahari da shi, muna jin daɗin da abin da yake gabatarwa, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikhlasi cikin duk abin da za mu yi, albarkar sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin da ya tsinkaya na zuwantar da Maulana a kai, yana bayani a kai, shine cewa an yi duniya dan annabi, wanda kullum wannan mutanen suna ta zagin mutane ko suna kafirtawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai aya, sarki zaki, cikin suratul Rahman, ba zan iya kiyaye aya ta nawa bace, da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal arda wada'aha lil anam.
Na'am, na'am, haka ne.
Wannan ayan hatta malamin su Ibn Kasir ya ce wal arda wada'aha lil anam, sai ya ce liyastakbiru alaiha.
Lila.
Allah iyan nan ne dan dukkanin halitta don su zauna a ciki. To yanzu ce dan annabi ka ce ba haka ba, ba a yi ba, kuma gashi yanzu Allah ya ce Lil anam al anam kuma jam'u ne na kala'ik, na kalku ga baki ɗayanta. To kana nufin kalku ne ko kuma yaya ne?
Ai shine shugaba.
Kai Allah ya yi dan halitta ka ce kai.
Shine shugaba.
Aha, kaga shine shugaba.
Annabin ne shugaba ai. Na'am.
Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Mun gode, mun gode.
To kaga wannan kenan maulana.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Gode, mun gode.
Wannan sarki zaki me bari in kara wannan ya ji ɗaya daga ciki masu yabon sayyidina Rasulullah, tunda walala ba ɗalibi ba ne, je ya duba cikin Mustadrak Allah Sahihaini na Imamul Hakim.
Wa kenan? Wa da ka bawa?
Shi wannan mai wanda yake dan malam yake ko eh, minti ɗaya.
Dan malam. Eh, dan malam Tiger.
Eh, to ya je ya duba in ɗalibi ne ko ya je gurin malaminsa, dan ba ɗalibi ba ne, ya je gurin malaminsa ya ba shi Mustadrak Allah Sahihaini na Imamul Hakim, juz'i na 4, shafi na 391, zai ga Imamul Hakim ya kawo yabo da Abbasu ya yi wa Sayyidina Rasulullah a gaban Annabi. An dawo daga yaƙin Tabuka, Abbasu ya ce, ya Rasulullahi, inni uridu an amdahuka, ya Rasulullahi, wallahi so nake na yabe ka, so nake na yabe ka ya Rasulullah. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, kul la yabtahu la yabtadihu Allahu faka, duk abin da zaka faɗa faɗi, kar Allah ya kunyatar da bakinka, kai kam ba za ka tabe ba, duk abin da zaka faɗa a kai na faɗi. Abbasu ya fara min kawali hadin tafi zilali wa fi mustawdin hasu kasabul warqu sun ma bata bilada la basharun anta wala urbatan wala murgatan wala alqu, har zuwa ƙarshe wada harin talkabu sabina, har zuwa dai ƙarshen waɗannan baituka wanda ta Ibn Kasir ya kawo shi kuma ya ce ingantacce ne wannan. To haka ake yaban sayyidina Rasulullah, Allah ya kara annabi daraja.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, mun gode, mun gode sosai. To Malam Ibrahim, assalamu alaikum. Malam Ibrahim, cire kan mi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Ibrahim, kana tare da Sheikh Ali.
Barka dai.
Barka kare, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi. Bayan ka mutane biyu ko za mu bawa dama.
Sarki, duk da cewa na
Na muna jin ka.
To bale, duk da cewa na zo latti, na samu shehi yana bayani akan halittar duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan shehi ya bayani, ya kamata ya bamu ayoyi ne, ba aya guda ɗaya ba. Kuma kamar ayar da ya kawo, ya ce wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To ya ƙara mana fakkin wannan ayar, mu ƙara fahimtar menene ma'anarta tun daga farkonta zuwa ƙarshe, sai mu gane cewa wannan maganar da ya yi to ta shafi annabi ne ko kuma kawai ya yi ta ne.
Cewa da aka ce an halicci duniya don manzon Allah, ayoyi ya kamata a bayar ba aya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi ya kamata a bayar ba aya ba.
Abin da yasa ya kamata ya kawo ayoyi, akwai wasu ayoyin da suke, akwai ayoyi da suka zo wanda suke nuna ba hakan ba, saɓanin wannan.
Eh, ina so in fahimta ne, ya haƙuri.
Kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Eh.
Allah bai halicci mutum da aljan ba sai dai su yi bauta, sai dai su yi bauta.
Eh.
To kenan yanzu zaman da mutane suke a cikin duniya na bautar, dan annabi suke yin wannan bautar ko kuma dan Allah ne suke yin bautar? Shine a gane fa bambancin.
Wa ke yin bauta da annabi?
Masha Allah. To idan an halicci duniya ne dan a yi bauta.
A'a, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Mun yanzu wani topic daban kake kawowa, shai na batun an halicci duniya don manzon Allah ne.
Na'am.
Yanzu kai kuma ka kawo cewa wake ka a yi bauta don annabi.
To ya ƙara mana haske.
Na san duk musulmi da ke cikin hayyacin shi ne bai wa annabi bauta, yana wa Allah bauta ne, kuma yana yabo kuma annabi ke ko?
Sarki zaki. Sarki zaki.
Na Maulana Sheikh.
Masha Allah.
Wato yanzu kaga shi yasa idan mutum ya shigo shirin nan in muka damke shi sai ya kasa ina zai je. Yanzu wannan maganar da ya faɗa na farko ma tukunnan ya saba wa ka'idan Alkur'ani da imani da ayoyin Ubangiji.
Na'am.
Aya ƙwaya ɗaya idan aka kawo shi ba inda aka ce maka wannan ayan ba ta zamanta hujja ba, sai an karo maka wani aya. Eh?
Na'am.
Yanzu akwai ayoyin da ma kwata-kwata ƙwaya ɗaya din ne tak ba su da wani bayani in ba ƙwaya ɗayan ba a cikin Qur'ani, sai a ce ba yi imani da shi ba, sai na kawo wani aya na kara 10, 20 tukun ka yadda da kai musulmi ka yadda da abu.
Bari malai gama.
Wannan ayar da ka kawo alaƙanta da cewa
A'a, Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Ka gane?
duniya ne dan manzan Allah.
Sannan
Malam Ibrahim, ka sauka kan ka'ida don Allah. Bari Malam Ibrahim, don Allah.
Ita ce tambayar dama.
A ka'idan mu nan, in malam na magana kana ba shi dama ne in ya sauka.
Eh, malam Sarki Zaki.
Ai lokacin da yana magana na saurare shi gaba ɗaya ya kare ai.
Salamu alaikum.
Ko na sa baki a maganarsa.
Ka'idan mu nan, in malam yana magana kana shiru ne ka ba shi dama ya yi magana. Don Allah.
Na'am.
Eh, bismillah shek.
Babu laifi, da ke yau na fara zuwa shafin naka.
Na'am.
Ka gane, Sarki Zaki?
Na'am.
Na biyu, wannan muna magana ne akan
Na'am.
ba ma shugaban halitta ba, duniyan abin da yake cikinta gaba ɗaya Allah ya halicce shi ne saboda mu. Kaga wannan ayan ba zai goge ayan wancan, kuma ana maganan bauta ne. Wannan magana ana magana ce an halicci abin duniyan saboda mu. Wancan kuma ayan tana magana ne wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba face dan su bauta mini. Wannan ayan kuma abin da muke magana, Allah kowane iri li kulli shay, a kowane abin da ka sani yana da sababinsa. Kuma a can ayan Allah, abin hadisin da muka kawo na Annabi Adamu cewa manzan Allah ya ce ba dan manzan Allah ba da ban halicce ka ba. Ba maganan bauta ake yi ba. Cin albarkaci duniya yana da manufan da Ubangiji ya yi shi. To shi yasa nake min da yake inkarin cewa an halicci duniya saboda manzon Allah, me zai yi da ayan da Allah yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an? Shin bai yarda da wannan ayan ba ne kenan? Yanzu kuma bawan Allah da ya zo ma ya kara wata ayan, wal arda wada'aha lil anam.
Am.
Ƙasar Allah ya shimfiɗa shi ne saboda talikai, saboda mutane. Maganan bauta kuma wani abu ne daban wanda Allah ya kirkire mu ne, wanda Allah tunda manzo Allah ya zo ba inda ya taba cewa a bauta masa. Kuma kowane musulmi ya san cewa Allah ake bautawa.
Sosai.
Wannan ana magana ce ta falala, wannan kuma ana magana ce ta bauta.
Ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne. Kuma wannan wanda ya rudar da su shine Ibnu Taymiyya akan wannan fahimtar, dan ya kore cewa ba a yi duniya saboda manzon Allah ba, kamar yadda yanzu wanda da ka danna shi ya faɗa. To abin da nake tambayarsa, shin ya yadda da ayan da Allah ya faɗa din, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi bai yadda da shi ba ne sai an kara masa wata aya?
Masha Allah. Ba mu sami ya network ya soke shin ya dawo in Allah ya yarda.
Eh.
Network ya sauke shin ya dawo insha Allah. A kira na sauran kira biyu kawai don Allah, sauran don Allah ku yi haƙuri, lokacin mu ya ja.
To.
Ga abokina Malam Abdulrahman. Salamu alaikum. Malam Abdulrahman.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, Malam, kana tare da Maulana Sheikh Ali.
Almajiri. Ana lafiya.
Alhamdulillah, muna jin ki, muna tare da kai.
Sannan ku da ƙoƙari ni Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Amin ya rabi.
Allah ya kara mana su yawaita.
Amin.
Amin ya rabi, amin.
Bana da lafiya da wadata ku.
Amin.
Amin, amin.
Mala ya yi karatu ya ce ya mala ya yi karatu a cikin karatun mala ya ce annabi shine aka bar ma mabuɗin gabobin Ubangiji. Nace kuma na gani a cikin wani littafi an ce Ibn Taymiya ma yana da mabuɗin gabobin Ubangiji.
Don karanto, don Allah karanto mana wani littafi ya ce haka.
To ban sani ba musharaka a cikin wani littafi na gashi nan ganin al'uqud duriya.
Eh, a kaga in ba mu ka karanto ba sun an ce eh ɗan dariƙa in an zala suke wani muna ce su karanto, amma dan dariƙa zai yi magana mu bari ya wuce. Don Allah karanto mana.
Na gani da wani wuri an ce wala hu futuhun min ghuyubi ilahi wa tahazzunu wa tamaskunu wa kalam. To ban sani ba ko musharaka suke ɗa'an haska wajen in gani ko zan gan shi yanzu yanzu kai tsaye.
Eh, da yayi kyau. Amma in dai da gaske an rubuta cikin al'uqudud duriya suka yi shirun kan haka, akwai matsala kenan.
A Sarki Zaki, yanzu da muke tuhumar su ba sa yabon manzon Allah, ai yanzu al'ukudu durriyu na ai duk yabon Ibnu Taymiyya ne ai.
Na'am.
To kaji ma.
Sai gani mutum ya zauna ya rubuta baiti 30, 50 akan Ibnu Taymiyya, amma in ka bibiye shi babu baiti 10, baiti 1 na manzon Allah.
Allah sarki. Kamin Malam Abdulrahman ya binciko kiran ƙarshe, zakin Abdul Fatah, assalamu alaikum.
Na gan shi, na gan shi, na gan shi.
A wai ya gani, wai ya gani, wai ya gani, ya kuri ma zaki bari ya karanto, wai ya gani. Bismillah. Bismillah.
Ana gani ko?
Yan TikTok ke gani, malam bai gani, amma bismillah ka turo min, na tura wa malam, amma karanto.
A to sai da ka ɗauka, ni ban sai da aka tura ban kware ma abin dama ni wajen.
Ka yi hoto, in ka yi hoto.
Kai kawai ka karanta, ba damuwa, ka faɗi shafi ka karanta. Ka faɗi shafi ka karanta.
Shi nan walahu futuhun min guyubi ilahihi, ba ana ganin ya tsata ba.
Sosai ana gani. Yan TikTok na gani.
Yawwa, ba ka ga wajen ba, gashi nan walahu futuhun min guyubi ilahihi wa tahazzunu wa tamaskunu wa kalam. Walahu shi Ibn Taymiyya shine mai buɗe gaibobin Ubangiji, futuhun min guyubi ilahihi. Ana gani ko?
Sosai.
Wa tahazzunu wa tamaskunu wa kalam. Ko wani motsi ko wani abun duka shine ya san da shi. Sai da ai muna bayani, gashi nan malam ya muna bayani, ina ganin musharaka suke yi ko mene ne.
Abinda malam ya faɗa manzo Allah da akan kamar dan malam Tage yazo yana inkari. Ashe an faɗa kai Ibn Taymiyyah kenan.
An faɗa wuce nan ma dan abin da in takaita na da nugari wannan gudan ɗaya.
Masha Allah.
An faɗa hahiya da wannan. An faɗa hahiya da wannan, an faɗa manzan.
Alhamdulillah, saboda lokaci sarki zaki.
To
Waqi'atu wa man bihi istasamu.
Mun gode, mun gode. Insha Allah da turo mini, ka turo mini Malam Abdurrahman, ka turo mini kaji.
Wallahi ban sai yadda ake turawa ba.
Na to ka kira, bari muka gama sai mu yi magana, mun gama na tura maka.
To shikenan, to
Masha Allah, mun gode. To zakin zaki kai ne kira na ƙarshe dan Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am.
Ina ma fata alkhairi.
Muna amsa.
Masha Allah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Maulana Saidi Ali, ina ba da gaisa. Tun da Zan dan faɗa, sarki zaki, akan maganan da wani ɗan uwa Ibrahim ya sauka akan cewa duniyan ma ba a halarce ta dan manzon Allah ba.
Alhamdulillah.
Ni kam ina tambayan Maulana Saidi Ali da sauran malamai. Wai ita kasan nan da kasan da saman da dukkan wani abu da Allah ya halitta ba suna ƙarƙashin rahamar Allah ba?
Ƙwarai.
Sarki.
A wasu ƙwarai, malam, wai ƙwarai.
Masu rahama, rahaman Allah wane ne?
To.
Ina Nabi Muhammadu.
Allah wa ya faɗa mana waye rahamansa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ai ya ishe ka inda kana da hankali, in ba Qur'anin ka bari ba, daga ka bar masu saka Qur'ani ka koma hadisi, gobe in ka ji an kawo maka hadisi ka koma Qur'ani. Dole ne ka tsaya, in ba ka imani da wani ɓangare ka kafirce wani ɓangare ba, da saman da kasan da mala'iku da aljannan da komai rahaman Allah ne. Allah kuma ya faɗa mana a Qur'ani wa ma arsalna alayka illa rahmatan lil alamin. Maulana Sayyidi Ali.
Masha Allah.
Ai muna afuwa.
Ba komai sai dai Allah ya saka da alheri.
Alheri zaki zaki.
Alhamdulillah.
Ga ta manzon Allah wai a yi sarar da gaisuwa zuwa gare ka.
Sarki zaki.
Masha Allah. Mun gode, mun gode sosai. Ta manzon Allah wai a isar da gaisuwa zuwa gare ka Sheikh. To bismillah.
Na gode, Allah ya saka, ina amsawa.
Masha Allah.
Allah ya ina amsawa, Allah ya biya bukatu.
Masha Allah.
Sarki zaki. Wato mutane ba su san meye ma'anar raba gaddama ba. Hello?
Shai, muna magana da kai. Bismillah, Sheikh.
An ce kai ka ce namu din ba daidai ba ne. Ka ce ya wanda yanzu misali kamar mutum ne ya zo ya ce Qur'ani da muke karanta wannan ba daidai ba ne. Kaga sai mu ce to kai ka kawo naka Qur'anin daidai din. Ba sai ka shike nan ka karanto mana Qur'ani daidai irin naka din ba.
Kenan duka duka kenan, duka duka kenan.
A'a, cewa muka kai ka yi condemning din namu. Muke to kai ka kawo naka mai kyau din.
Wato ni na fahimci ba, na fahimci ba taba turke shi kamar yau ba. Wallahi ya ga Bala Tiger. Haka muna karatu da Sheikh Sidi Bashir shekaran jiya. Ya zo ya tambayi da yawa, haka muka ba shi dama kusan minti 20 ma. To amma kaga nan gashi nan tambaya ɗaya kawai aka yi, aka ɗauki tambayan kasa kuma aka masa tambaya da ya kasa ba da ansa.
Cikin tambaya sa aka yi masa tambaya. Allah ya sa mu dace. A Sarki Zaki, ni ma an yi na samu karuwa ranar Litinin da ya wuce. Allah ya albarkace ni da samun ɗiya mace.
Allahu akbar.
Ina neman addu'a mutanen duniya su yi mata albarka, su yi mata addu'a Allah ya mata albarka da sauran 'yan uwanta da kuma 'ya'yan musulman duniya. Na samu 'ya mace, insha Allah ranar Litinin za mu yi suna.
Allahu akbar. Raya.
Insha Allah ta'ala. To Allah ya biya kowa bukatunsa. Allah ya sare, Allah ya fattaha. Akwai wani ɗan uwa daga Niger. Ban san shi ba ma, sunansa Alhaji Mansur Nyeme, Niger. To da zo ta hannun Saidi Malam Muhammadu Hadi Bauchi ya aiko min da sako, ina gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa, Allah ya sare masa, Allah ya fattaha masa. Muna yi wa dukkanin yan uwa kuma musulmi addu'a ta alkhairi, kowa ya biya masa bukatunsa, Allah ya sare ma kowa, Allah ya fattaha kowa, kuma Allah ya kiyaye mu daga sharrin masharranta. Kuma hasatan muna yi maka addu'a Sarki Zaki, Allah ya dafa maka, Allah ya shiga cikin al'amuranka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya sare ka, Allah ya baka arziki mai yawa mai albarka, Allah ya kara kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadami kidaril azim. Salatan taftahu lana biha abwab da taysir wa tughliqu biha anna abwab ash-sharri wa ta'sir wa takuna biha waliyyan wa nasira. Anta waliyuna wa ni'mal mawla wa ni'man nasir.